Bye. Na'am. Na'am. To, an umarce ni da in gabatar da Malam Sani Muhammad Sani, wadda saboda kar in cinye masa lokaci, shi Malam Sani Muhammad Sani an haife shi a shekara a Jeka da Fari 1962, kenan yanzu yana da shekara 61. Sannan Malam Sani Muhammad Sani ya fara karatu ne a gida a wajen mahaifinsa na Muhammad Sani Muhammad Jayyid. A wajen mahaifinsa, mahaifiyarsa da kuma kakarsa. Sa'annan aka kai shi karatu a Ɗakiti Cilo, Akko LGA, inda ya yi sauka a wajen malaminsa marigayi Malam Jalige, Allah ya ji kansa. Bayan haka ya yi makarantu kamar haka: ya yi Nurul Hidaya Islamiyya Jeka da Fari Kudu Gombe, ya kammala a shekarar 1980, 1980. Sai kuma ya tafi Nuruddin Primary School Gombe, ya kammala a shekara ta 1985. Sai kuma Government Arabic Teachers College daga 1988 to 1993, ya samu grade 2. Sannan kuma ya tafi School for Higher Islamic Studies Jos a shekara ta 2006, ya samu diploma. Bai tsaya nan ba, ya wuce Jami'ar Maiduguri, ya yi karatu na digiri, ya fita da BA Arabic. Allah ya yi ma iliminsa albarka. Sannan kaɗan daga cikin malumansa, don malamin ya ce kar in tsaya rairaye abun gaba ɗaya, dukkan manyan malamai da ke can headquarter sun karantar da shi. Kazalika manyan malamanmu da ke nan, daga kan shugaban malamai na jiha, duk sun karantar da shi, zuwa Sheikh Mika'il, Ustaz Aliyu Muhammad Bara, Sheikh Adamu Girbo, Sheikh Bashir Umar Kashere, kamar yadda in an haɗa da waɗancan na national ɗin, duk sun karantar da shi. Sannan Malam Muhammad Sani Muhammad, Allah ya azurta shi da matan aure guda uku tare da ‘ya'ya 22, sannan maza 14 daga ciki, mata takwas. Allah ya musu albarka. Sannan kuma ayyukan da ya gabatar na ƙungiya da kuma wanda yake kai a cikin mukaman da ya riƙe a baya da kuma yanzu sun haɗa da headmaster na Malja'us Sunna Jeka da Fari Kudu, sannan sai supervisor na azuzuwan haddan Alkur'ani mai girma Jeka da Fari Kudu, sai kuma shugaban kwamitin ilimi da ilmantarwa Gombe Kudu, sai sa'i na kwamitin zakka Gombe Kudu, sai time keeper na musabakar Alkur'ani na ƙasa a halin yanzu, kuma shugaban majalisar malamai Gombe Kudu, sai kuma board member ne na cibiyar ilimi da ilmantarwa, Directorate of Education, wato ma'ana shine desk officer. Da shawarinsa ne ya taimake mu a Tudu muka assasa Asasul Islam Nursery and Primary School. Muna fatan Allah ya yi wa jagorancinsa albarka. Kuma Malam Sani, Allah ya ba shi fasahar bayani, wadda duk daƙiƙancin mutum, sai dai in bai saurara ba, Allah zai ganar da shi. Saboda haka Malam, Allah ya maka jagora, Allah ya baka nasara.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kafin za mu fada cikin fefa ɗin kai tsaye insha Allah, amma dai shi wannan mai gabatarwan ya burge ni, ba zurfafawa ko kambamawa. In aka zurfafa aka kambama, sai ka rasa yadda za ka yi karanta fefar da ka zo da ita ma. Saboda haka takaitawa yana da muhimmanci. Insha Allah kai tsaye zuwa ga mukaddima na wannan takarda. Alhamdulillahi alladhi yuta'u wa la yuti', yu'ti wa la yu'ta, yazilu wa la yuzal, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد جاءني أمر من هيئة شؤون التربية والتعليم لجماعة إزالة البدعة وإقامة السنة، تأسيس الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا، ولاية غومبي، تحت قيادة الشيخ حمزة آدم عبد الحميد عثمان، أن أقدم هذه الوريقات تحت عنوان الطاعة في سبيل الله في هذه الندوة المباركة، مع ما لدي من قلة العلم والمعرفة. قبلت هذا العمل راجيا من الله العون والسداد. Duk wannan muqaddima ce. الله أسأل أن يغفر لمؤسس هذه الجمعية الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا، ويؤيد خليفته الأول الشيخ محمد ثاني يحيى جنجر ونوابه، ورئيس الإدارة الشيخ ناصر عبد المحيي، ورئيس الإسعافات الأولية الشيخ عيسى وزير محمد غومبي، ورئيس مجلس العلماء ولاية غومبي الشيخ حمزة آدم عبد الحميد، ونائبيه الشيخ محمد بشير عمر كاشري والشيخ علي محمد برا، ورئيس الإسعافات الأولية الحاج إبراهيم بابا أكويا الكانوري، ورئيس الإسعافات الأولية الحاج حسن عبد الله دوندوريا، ومنسق هذه الندوة أستاذ بابنجدا عبد الله، وأن يساعد كل من يساعد هذا العمل في كل مستويات، وأن يجعل عملنا خالصا لوجهه الكريم. Wannan fefa ɗin, وقد وضعت هذه الوريقات إلى نقاط التالية. Insha Allah ga abubuwan da za mu duba a cikin wannan fefa. Na ɗaya, ta'rifu da'a lughatan wa istilahan. Sai aqsamu da'a shine na biyu. Na uku kuma shine fadlu da'a. Wato insha Allah za mu duba kuma ad-da'atu limadha a namba ta huɗu. Namba ta biyar, ahammiyatu da'a wa haqiqatuha. Sai na shida, atharu da'a. Sai na bakwai, al-khatima. Sai na takwas, al-masadir wal maraji'. Bari mu fara da tarifi. Ad-da'atu lughatan wa istilahan. Ma'anan dai da'a biyayya. Me take cewa a lugha, me take nufi kuma a shari'a? Sai ce, awwalan, al-ma'na al-lughawi yadullu ala al-istihab wal inqiyad. Yuqalu da'ahu yatu'uhu idan qada ma'ahu. Idan wani ya ce ayi, sai aka yadda aka yi, to shine wannan fasarar take nunawa. Wa mada li amrihi wa ata'ahu bi ma'ana ta'a lahu, ya masa biyayya. Wa yuqalu liman wafaqa ghayrahu qad tawa'ahu. In aka ce yayi, yayi daidai, sai a ce ai yayi masa biyayya, yayi da'a. Wa yuqalu tawa'atil mar'atu zawjaha, ana cewa mace ta yi biyayya wa mijinta, duk a da'a. Yatabayyanu mimma sabaqa anna al-ma'na al-lughawi lid-da'a yadullu ala al-istihab wal inqiyadi wal muwafaqati al-ghayr. In dai kai muwafaqa aka ce kayi kayi, to duk wannan tarifin abin da yake nunawa kenan. A istilahi, lam yaqsid al-ma'na, lam yabta'id al-ma'na al-istilahi lid-da'a an ma'anaha al-lughawi kathira, bal dara fi falakiha. Qala Ibn Atiyya: ad-da'atu hiya muwafaqatu al-amri al-jari inda al-umuri ma'a murad al-amr. Shi ma istilahin abin da aka ce ayi an yi shine da'a. Wa qala Imam Suyuti: ad-da'atu imtisalul amri ala hukmi al-waqi'iyya, wa lakhasa dhalika kullahu at-Tahir ibn Ashur bi qawlihi: ad-da'atu imtisalul amri wan nahyi. Da'a ana nufin abin da aka ce mutum yayi, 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 to shine da'a istilahi. Sai rabuwar da'a. Tanqasimu da'atu ila thalathati aqsami. To da'a ta kasu kashi uku. Na ɗaya, ad-da'atul mutlaqa, da'a sakakkiya wanda daga an faɗa dole kai ba neman bayani. Ita ce yi wa Allah da'a, in ya ce ayi, ayi. Aqimus salata wa atuz zakata, kayi sallah ka cire zakka.
Duk abin da Allah ya faɗa, wannan mutulaka ce. Na biyu, ad-da'atul muqayyada. Akwai da'a da aka mata dabaibayi sai da dalili, shine da'a wa shugaba ko shugabanni. In aka ce maka za ka yi da'a, sai a ce ma lam yu'mar ko ma lam ya'mur bil ma'siya. In dai wani na gaba da kai ne zai yi da'a, to sai in bai maka umarni da sabon Allah ba. Haka da'a wa iyaye. Idan uba ya ce dole ka zo ka zauna ka sha rubutu, ko ka rataye laya, ko kuma a sa ka wani mugun aiki, to sai ka koma da'a mutulaka. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, bi Allah ya ce, fala tuɗi'huma. Saboda haka akwai da'a da iyaye za su yi, umarni da za su yi. To Allah mai da'a mutlaka ya hana ka bi, saboda haka ba za ka bi wannan ba. Sai na uku, ad-da'atul muharrama. Da'a ta haram ita ce bin son zuciya, yi wa shedan da'a, ko a sa mutum ya sai da giya ko ya sha giya, ko a ce wannan oga ne ya ce a yi sata, a sace kuɗi, kuma dole ka rubuta cewa kuɗin an yi aiki da su, ka yi signing. Wannan ɗa'an gaba ɗayanta haramun ne. Ko a ma'aikata a kashe kuɗi, baka san inda aka kashe su ba, ce zo ka rubuta, to wannan ba za ka musu ɗa'a ba. An gane wannan? Sai fadlu ɗa'a, falalan ita ɗa'a ɗin yin biyayya. Wa fi ghazwatil Khandaq, shi wannan paragraph ɗin, fakara ɗin gaba ɗaya bari mu faɗe ta haka. Lokacin da aka je yaƙin Khandaq, ko kuma za a kawo musulunci hari a Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni cewa a tona rami a kewaye garin Madina, saboda kafiran duniya sun haɗa ƙarfinsu gaba ɗaya za su kawo wa Madina hari, suna nufin su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah, su kauda musulunci gaba ɗaya. To lokacin da ake tsaron wajen cikin dare, ga sanyi ga duhu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ala bi rajulin yatina bi khabaril qawm ja'alahu Allahu ma'i yawmal qiyama." A cikin taron nan na sahabbai, waye zai fita bayan garin Madina, wurin da kafirai suke, ya zo mun da labarinsu, shi kuma tukuicinsa shine za mu zauna tare da shi ranar lahira? Kaga aljanna kenan. Huzaifa ya ce sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sau uku, ba wanda ya amsa. Saboda wannan umarnin ba a fuskantar da shi ga wane aka ayyana shi ba. Idan shugaba ya ce ina so a je a yau kaza, ko a share wuri kaza, ko a aikata abu kaza, in bai ayyana wanda zai yi ba, to wannan wanda ya ga zai iya shi zai tashi wannan aiki, wanda bai yi ba bai yi laifi ba. Sai da aka yi sau uku, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji an yi shiru, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Qum ya Huzaifa, fa'tina bi khabaril qawm." Huzaifa, tashi ka je bayan gari, ka kawo mana labarin abokan gabanmu da suka kewaye mana garin Madina. To yanzu da'a din a bi ta ta zama wajibi, don babu sabo a ciki, kuma wanda ya fi kowa a cikin halittun duniya, ya fi kowa cikin annabawa, shi ya ba da wannan umarnin. To Huzaifa dole ya tashi. Saboda haka Huzaifa ya tashi cikin duhu, iya tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa addu'a. To amma ga sharadi a cikin umarnin, sai ya ce, "Izhab fa'tini bi khabaril qaumi wala tazkirhum alai." Ka je ka kawo mun labarin su, amma kada ka kuskura ka antayo mana su a kanmu. Kar kai abin da za su biyo mu, ko kai su kashe ka, ko su farar da wani abu. To shine shar'in aikan. In aka aiki mutum aka sa shi aiki, to ya tsaya inda aka tsaye da shi. Saboda haka Huzaifa ya ce da ya je ya shiga cikin abokan gaba, sai ya ga Abu Sufyan, sarkin Makka na lokacin, a lokacin bai musulunta ba, shine jagoran rundunar kafirai. Saboda tsananin sanyi, an hura wuta, Abu Sufyan yana jin ɗumi, amma ya juya wutan bayansa tana ɗumama shi ta baya, ga ƙirjinsa a fili. Huzaifa ya ce har zan ɗauko kibiya in ja in auna ƙirjin Abu Sufyan in sake masa, sai na tuna cikin aikan da aka mun cewa kada ka kuskura ka antayo mana su a kanmu. Ya ce sai na fasa. Kenan umarni in iya da sharuɗa, in shugaba ya sa mutum ya je ya yi, to dole ya dinga yi yana lura da wannan sharuɗan da aka aika shi a kansa. Kaman in an tura mutum tafsiri, za a ce cikin sharuɗa Kar mutum ya buge da yawace-yawace. Ko kuma a kwana 27, Sheikh ya ce ka kama neman aure a garin. A garin tafsiri ba a zuwa neman aure. Idan kana son aure, ka bari sai ka dawo garinku. Duk irin wacce kake so akwai a garinku. An gane wannan? To wannan tafsiri tunda aka sa shi a haka, garin da ka je tafsiri ba za ka tafi neman bashi ba, ba za ka je neman aure ba, ba za ka je komai ba, sai dai aikin tafsiri kawai da ya kai ka. To irin wannan ɗa'an abin da aka tura kenan. Ko yawace yawace a kasuwa, wanda duk aka tura shi tafsiri ba ruwansa da wannan, sai tsaya iya abin da aka tura shi a kai. Wannan shine ƙa'idan aiki. Allah ya saka da alkhairi. To saboda haka da ya tuna, ya ce kawai sai ya fasa, bai harba ba. Daga dawowarsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai na je na samu ma iska ta wargaza al'amarinsu, suna ƙoƙarin tattare nasu ya nasu, za su gudu su koma garuruwansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Huzaifa yana rawar ɗari, sai ya ɗauki wata abaya ko alkyabba, sai ya bashi, ya ce, to ka lulluɓu da wannan, maganin sanyi. Da ya lulluɓa ya kwanta, iya ta bacci har gari ya waye, dama ya gaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da safe, yana tashin sa yana cewa, qum ya nawam, ya kai mai yawan bacci ko mai bacci ko sarkin bacci, tashi. To da ya tashi aka zartar da duk abin da aka zartar a wannan guri. Ina fata an gane wannan da'a, irin umarnin yadda ya zo. Su wanda aka cewa zai je ya zo da abu kaza ba su zo ba, ba su yi laifi ba. Lokacin da aka ayyana mutum da yaƙi, Allah ya kiyaye, to da ya yi babban laifi. To sai in aka aika mutum wani aiki daga shugaba, in ka ga wannan aikin yawanci ya karye bai samu nasara ba, to laifin ɗan aikan ne. Kamar yaya? Inna kasiran min al-khutat yusibuha al-irtibak wa kathiran ma yusibuha fashal bisababi ijtihad al-qa'imina ala at-tanfidh bighairi ma umiru bihi. Yawancin aka tura wani aiki, aikin ya karye, aka samu matsala, to wanda aka tura aikin ne yayi ƙoƙarin kansa ya ƙirƙiro abin da shugaba bai ce a yi ba. In kaga aikin ya lalace bai nasara ba, to shi wanda aka tura bai bi abin yadda aka faɗa masa ba. Saboda haka zai iya jawo daga nan fayajurruna ala anfusihim wa man ma'ahum min al-bala'i alladhi lam yukhlaq limuwajahatihi al-kathir al-kathir. In aka saba umarni, wanda suka je aikin za su iya taso da fitina da wani bala'i wanda zai zo ya shafe su, ya shafi sauran jama'a, bisababi ijtihadatihim wa khurujihim amma umiru bihi ziyadatan aw nuqsanan aw tajdidan kamilan yaktalifu tamaman min al-awamir al-asliyya. Idan ba su bi abin da aka ba su na umarni ba, to duk matsalar da ta biyo baya su ne sanadi. Ku yi haƙuri na yi ƙaramin misali. Akwai lokacin da MSS, ya sunan ƙungiyar musulmai 'yan makaranta? Su ɗin MSS ko? To a nan wurin, a wannan masallaci na ɗaya, in za su tafi wa'azi secondary school, yawanci Malam Husaini na yana daga cikin wanda ake tura shi ya je wa'azi kuma daga ƙungiya. A ba da janareto a nan, a ba da loudspeakers, a ba da 'yan agaji daga nan, don su ba su da ƙarfin haka. Sai a ce su je su yi ta wa'azi. To wa'azinsu ya kai ga wata rana suka ce wai karuwai sun yawa a Gombe. Za su kai musu hari, su kama karuwa namiji su daka, ita ma su daka ta. Ga malamai nan bayin Allah, dattawa, shugabanni, suka ce a'a, mun ce ku je ku yi wa'azi, amma kamawa a karya da ƙarfi ba naku ba ne. Wallahi suka bijirewa, duk wanda ya san wancan zamanin ya san abin da nake faɗan nan an yi shi. Suka haɗa kansu cikin dare matasan, suka je suka yi kwanto a BC da Sabon Layi. Da dare ya tsala suka dinga zuwa suna ɓalle ɗakunan karuwai, suna musu bulala. Da suka gama suka dawo ana ta haɓa su waɗannan malamai dattawa, kawai tsoro ya sa su, gashi nan mun hana karuwanci. Sai ga ƙara daga Bauchi, ana neman duk MSS ɗin nan da suke wannan aikin. Aka ce wani mai gidan giya ɗaya ya yi musu ƙiyasi, me ake cewa estimate ko? Ya ce abin da aka fasa masa na kwalaben giya da abin da aka ɓata masa a wancan zamanin, claiming za su biya naira miliyan 2. Yanzu kaga an samu fashal, an samu irtibak, don ba a tsaya inda aka ce su yi ba. Saboda haka, haka kwamitin wa'azin matasa za su tsaya ne a irin ƙa'idodin kwamito da aka rubuta Tun daga ƙa'idodin wa'azin matasa na ƙasa da Fadilatu Sheikh ya rubuta kuma aka raba wa kowa. Ba inda aka ce su je su yi bulala, ba inda za su je su yi duka, ba zagi, sai dai kawai a je a yi wa'azi, shine aikinsu. Wannan umarnin haka yake ga dukkan kwamitoci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ina fatan wannan shi ma ya fito. Sai a da'atu limaza? To me yasa ma ake yin da'a din? Inna da'atal qa'imina ala da'wati wato matsalabun muta'akkidun, id inna da'ata amir da'wa min da'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Da'a a musulunci wajibi ne ko wajiba ce, domin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya wajibi ne. Wa man ata'a ar-rasula sallallahu alaihi wasallam faqad ata'a Allah, kama zukira zalika fil hadisi sharif: man ata'ani faqad ata'a Allah, wa man ya'sini faqad asa Allah, wa man yuti amiri faqad ata'ani, wa man ya'si amiri faqad asani. Rawahu Muslim. Bin na gaba bin Allah, inji Bahaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Muslim ya ce duk wanda ya mun biyayya, to Allah ya wa biyayya. Wanda ya wa shugaba da na sa a wani aiki biyayya, to ni ya wa biyayya. Har da zuwa ƙarshe, wanda ya saba wa shugaban da na tura wurinsu, to ya saba min kuma ya saba ma Allah. Walaysa muhimman an yakuna al-amiru fulan ibnu fulan min qabilati kaza aw min baladi kaza, ma dama ya'muru bil haqqi wa yanqadu ilay. Game da shugabanci da yin da'a, da'a a musulunci ba ta buƙatan waye ne za a yi wa biyayya, cewa sai ya zama wane ɗan wane, ɗan wani babban gida, ɗan wani gidan mulki, ko sai gidan masu kuɗi. Ba ruwan ɗa'a musulunci da wannan. Ba ruwan ɗa'ar musulunci da cewa iya cikin ƙabila kaza, shi ai ɗan asalin garinmu ne ko ba ɗan asalin garinmu ba, ko daga wuri kaza ya zo, ba za mu masa ɗa'a ba. To ba ruwan ɗa'a musulunci da wannan. Da wannan ne nake kira ga dukkan cibiyoyin wannan ƙungiya ta wannan jiha, a madadin shi wanda ya tsara gabatar da wannan lekcoci, cewa ba yadda za a garin ku duk shugaban da Allah ya sa muku, in duk garin yarensa shi kaɗai ne, ku kuma yaran ku iri ɗaya, to shi za ku yi wa ɗa'a, kun yi wa addini ɗa'a. Daga lokacin da kuka ƙi shi don ƙabilarsa ba ƙabilar ku ba ne, to kun fanɗare wa musulunci, kun biye wa ƙabilar ku, kuma wannan musiba ce. Da wannan zan ƙara bayani ga dukkan garin da yake da ƙabila iri ɗaya mafiya yawanci, da yake Izala ita ba ruwanta da ƙabilanci. A garin ku, ku ƙabila kaza ne, amma akwai wane ya zo aiki daga gari kaza, tare kuke aikin addini. Akwai wane kasuwanci yake a garin ku, ƙabilan ku ba ɗaya ba ne. To don Allah in kun zo wajen mitin, tunda Hausa tana haɗa mu duka, ba dalilin da a zauna ana jira wane bai zo ba, kai da wane sai ku canza yare, ka dinga cewa to ina wane yake, a je a nemo shi, ga wannan yana zaune a gaban ku bai san me kuke faɗa ba, shi kuma ya ga abin da ya haɗa ku shine addini. Ka ajiye fulatancinka, ka ajiye barbarcinka, ka ajiye wajancinka, ka ajiye sauran duka, tangalanci, terawaye, ka ajiye. Tunda na kira abin nan tera, ai dole in kira bolawa, haka ne ko ba haka ba? To idan garin ku bolawa ne zalla, amma akwai mutum uku a cikin ku za ku yi mitin, ba dalilin komawa harshen bolanci, sai ku yi abinku da Hausa. In Fulani ne zalla, batun a juya harshe a ce to mo lutti kam haa jooni warayi. To kaga wanda yake gefe sai ya ji meye ne wannan mo lutti ka waye kaza din. Haka in ba da Barbarci ne, duk abin da za ku yi, ku yi da Hausa. Akwai waɗanda suke ɗaukan yarensu kamar daidai yake da addini, ba daidai ba ne. Duk harshe a wajen Ubangiji duk ɗaya ne. Har mutum zai zo yana maka faɗa yana cewa ni yaran gidana sun isa ba su yare kaza ba. To jama'a, akwai yaren da ya kai Larabci ne? Baka ji haushin ƴaƴanka ba su iya Larabci ba, kai baka iya Larabci ba, kana nan kana ta wahala, wai dole in so samu ne ɗanka ya iya yarenka, amma ka kai ga har zaka daki ɗanka akan yare, har baka son mu'amala da wani don baya yin yare, to baka cika ɗa'a ta Islam ba, don mu duk abu ɗaya ne. Ina fatan sauran harsuna sun gane. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mu dukan mu abu ɗaya ne. Ya ce mana, "Isma'u wa ati'u, wa in istu'mila alaikum abdun habashi."
Ku ji ku bi, ko da bawa ne mutumin Habasha aka ɗora shi a kanku, to ku bi shi. Habasha ita ce lokacin ƙasar baƙar fata da suke mu'amala da ita, wanda Bilal ma daga ciki yake kuma baƙi ne. Kana ra'suhu zabiba, ko da shugabanku ko da yana da askakken gefen kai, ko kuma yana da gashinsa guntu baƙi ƙirin kamar inabi da aka busar da shi, shine zabib. Kasan za a gan shi aka busar shi inabi ɗanye shine inabi, jikinsa kamar jikin dibino. In ya bushe ya koma baƙi ƙirin sai a kira shi zabib, sai ka gan shi kaman aya amma baƙi ƙirin. To gashinsa ma saboda ba tsifa kamar ina kaman zabibi. To in dai shine shugaban ku, to kuma sa biyayya. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fito da shi. Wa min zalika, wato wa ma zaka illa li ahammiyati da'a fi hayatil jama'a. Allah ya sanya haka ne ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam don nuna muhimmancin biyayya ga al'amarin jama'a. Liyasula sayruha, in ana da'a to tafiyan wannan al'umman zai yi sauƙi, wata haqiqu ahdafuha, kuma duk abin da suke so su cimma buri, in dai suna yin da'a to za su cimma burinsu. Fasamu wa da'a min ahammi huquqil qiyada, daga cikin manyan haƙoƙin shugabanci akwai buƙatan ji da bi fi kulli zamanin wa makan, ko a wani zamani ko a wani gari, abin da ake buƙata kawai a yi biyayya. Kar wani ana maganar Izala ya ce, mu fa garinmu nan, don ba ku san garinmu ba ne, kaga garinmu nan al'amarinsa fa daban ne, wato al'amarin garinku daban da tafiyar musulunci. Maganar Islam ake fa. A Amerika duk kafircin Amerika akwai Islam a can, kuma dole Islam za su bi. A Ingila da Hindu akwai Islam a can, kuma dole Islam za su bi. Balle mu nan Najeriya da muka samu karantarwa tun shekaru ɗaruruka, ga wannan ƙungiyar tana neman ta kai rabin ƙarni. Saboda haka batun garinku daban da Izala daban, a sake lale. Wata haƙiƙo hadafiya, wannan wajibi ne min ahammi huquqil qiyada fi kulli zamanin wa makan, daga cikin mafificin haƙoƙin shugabanci a kowane zamani da kowane lokaci, wato shine da'a. Iz bi ghairi sam'i wa da'a la yumkinu ad-dabt wa rabt, babu haɗa kan al'umma guri ɗaya in dai ba akwai ƙarfin shugabanci ba, za ka sa su a tsari iri ɗaya ba. Bari in ba ku misali. A gefen mun nan, ka lura da igiyar da suke ɗaurawa a kafaɗa, lanyard, a ina take? A hagu. Da wanda ya zo da ita a dama, bai yi haram ba, bai yi makaruhi ba, amma ya saba ƙa'idar da shugabanni ko shugaban aikin agaji ya sa. In dai an sa ga tsarin da za a gane mu, to wannan shi ake bi. Sannan duk masallatanmu sallama ɗaya kuma sake hannu, kuma komin iya wa'azin mutum, ɗan wa'azin ɗari ruga, bai isa ya ce babu dalilin da ya sa ake sake hannu ko ake sallama ɗaya ba, sai dai yana so ya sa maka shubuha kai. To don kawai ko duka biyu za a yi, amma mu in dai masallatanmu ne, hannunka a sake kuma sallamar ka ɗaya kuma ka yi daidai. Kuma duk mutumin da ya ce wanda ya sake hannu baya da sallah, ƙalubalensa. Duk wanda ya ce wanda ya sallama ɗaya baya da sallah, ƙalubalensa. Su malam su zaman su, a keɓe mana wuri mu je mu zauna tare mu tattauna. Ai musulunci ne. Saboda haka akwai renin wayo a cikin, ka duba cikin Nailul Awtar sai ka samu maganar sake hannu a sallah. Ka duba littafin da Imamu abin nan, Imamu mai Riyadus Salihin, Imamu Nawawi ya yi wa Sahihu Muslim sharhi, kuma Imamu Nawawi rabonsa da duniya bana shekara 700 da yan kai, amma ya kira waɗannan sallama a cikin juzu'i na uku na sharhin da ya yi wa Sahihu Muslim, dan ya yi wa Sahihu Muslim sharhi. Saboda haka shekara 700 an kira sallama biyu, an kira ɗaya. Shekara 700 an kira sake hannu, an kira rashin sake hannu. Kowa in ya ɗauki nasa ya je ya bi nasa kawai. Kuma kana so ka gwada, ka je masallatan da ba namu ba suna cewa sunna ne, ka je ka musu sallama ɗaya ka ga yadda za ku ƙare. Ba za su yadda ba, ko ka ce ba za ka yi ladanci ba. To wannan kenan. Allah da ikonsa ba mitin aka yi ba, haka kawai duk motar ƙungiyar Izala sai ya zama kowace tana tafiya da lasfika, ƙira'ar Malam Yahuza take sa. Ba wai don an ƙi sauran alarammomin ba, ba a ce Alƙur'ani da suke karanta ba Alƙur'ani ba ne, Amma tsakani da Allah, duk gunda ka ji an sa wannan ƙira'ar, yana nuna maka motar ta suwaye? Ta Izala. Don ka je ka ɗauko Sheikh Abdul Basit ka saka a motar kam, bai fi malam zai iya karanta Alƙur'ani ba ne? Amma sai a ji ka daban, ka sai ka zama kaman bambara kwai, wani miji da suna Hajara. Allah ya kiyaye. Saboda haka, daga cikin wannan biyayyan na ciki. Na uku, alqiyamu bi tasarruf, abin nan, bi nusratihim batinan wa zahira. Dole shugabanni ko shugaba a tashi da musu da taimakon su bayyane da ɓoye, da bazalul juhudi fi zalika lima fihi min nusratil muslimin, wato wa kaffi aidil mu'tadin. A taimaki shugaba don da yake ko shugabanni, a marawa abin da suke karantarwa baya, a ƙarfafa shi. Na huɗu, an yu'rafa lahu azimu haqqihi. Ana son shugaba manya-manyan haƙoƙinsa a san da su shi shugaba. Wa ma yajibu lahu min al-ihtirami wal ikram, da abin da ya cancanta a masa na girmamawa da bashi girmansa saboda kare kujerar shugabanci na musulunci. Wannan ma dole ne a tashi a yi. Da za ta kama shugaba ya zama hatta abin da ya kamata zai rayu da shi ku za ku nemo masa, to dole ku je ku nemo. Musamman can sama nake nufi, ba ƙasa ƙasa ba. Na biyar, i'anatuhu ala ma yahmiluhu min a'ba'i wa masalih. A taimaki jagora akan nauye-nauyen da yake kansa na karantar da al'umma, na jibintan al'amarinsu. Wa musa'adatihi ala zalika bi qadari al-imkan. A taimake shi wajen isar da wannan aiki na shugabanci gwargwadon samun iko, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan", cikin Suratu Ma'ida. Na shida, raddul qulubin nafira anhu ilayhi. Idan aka samu shugaba ko liman ko wani jagora, wasu mutane kawai sun fanɗare masa, sun koma gefe, yana faruwa a wasu wurare. An samu alqulubu annafira anhu, wasu suna ƙinsa, in ya kira mitin don ba sa ganin darajarsa, ba za su zo ba. In ya ba da aiki, ba za a yi ba. Ko taimako ya taho da shi ya rubuta, in aka kai waɗancan sun yarda sun ba da taimakon, su wane da wane kuma su suna ƙin shugaban, su ba za su ba da taimakon ba. To suna cikin bala'i. To a samu wani ya yi raddul qulubin nafira anhu ilaihi, wanda duk suka bijire wa shugaban, a dawo da su su masa biyayya. Kuma wa jam'u muhabbatin nasi alaihi lima fi zalika min masalihil umma wa intizami ahwalil milla. Kuma a tabbatar da an wayar da kan mutane wajen biyayya ga wannan shugaba, saboda yi masa biyayya ne zai kawo wato zamantakewa mai kyau da tsari a al'ummar musulmai. Na bakwai, azzabbu anhu bil qawli wal fi'l wal mali wan nafs fi dhahir wal batin wal yusri was sirri wal alaniya. Ayi ƙoƙarin kariya ga shi shugaba da magana da aiki da hanyar zuba dukiya da ba da kai wajen ɗaukan bayanan da ya bayar a kai a yaɗa su a ko'ina, bayyane da ɓoye, abin nan da kuma a bayyana a ɓoye da iya ƙarfin da wanda zai hakan zai duka, shine sirri wal alaniya. Wa hadhihi hiya ta'atu fi sabilillah. To wannan ita ce da'a da aka yi ta don Allah, ba shugaban kake dubawa ba, shugabancin ake dubawa. In ka duba shugabancin na meye, na addini ne, to akai haka za a yi. Haka za a yi wa liman, haka za a yi wa shugaban kwamiti, shugaban malamai, shugaban agaji, shugaban gudanarwa, da dai duk sauran nau'o'i na ayyuka. Wannan shine na bakwai. Sai atharu da'a, menene alamomi na nasara da gurbin da biyayya ke bayarwa? Wal waqi'u anna sam'a wa ta'a li ulil amri lahu atharun kathira. Wa min abraz zalik, wato biyayya, ji da aiki ga shugaba iya da amfani da gurabe bayyanannu ƙarara. Na ɗaya dai, imtisalu awamirillahi ta'ala. Duk wanda ya wa shugaba da'a ya nuna cewa ya bi umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Fa inna man ata'a ulil amri, wato bil ma'ruf, qad ata'a Allah. Duk wanda ya bi shugabanni masu umarni da kyakkyawan aiki, to tabbata yayi wa Allah da'a. Don haka Ubangiji ya faɗa da yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul."
ulil amri minkum cikin Suratul Nisa'i. Kuma ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum, Suratu Muhammad. Sannan ya ce ga ayoyi guda uku cikin Suratul Fussilat, amma ta ƙarshen nake so mu je ta 11. Da Allah ya gama halitta, thumma stawa ila sama wa hiya dukanun, faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in, Suratul Fussilat. Bayan Allah ya halicci sama bakwai, ya halicci ƙasai, sai ya ce musu, ku zo ku mun biyayya. Wani irin biyayya Allah yake so sama ta masa? Ya ce, to sama ta fitar da taurari su zama ado ga duniyan nan ta ƙasa. Sama ta fitar da wata, ta fitar da rana wanda za su haska wannan duniya. Ta ce ta ji ta bi, kullun taurari za su bayyana, wata a lokacinsa zai bayyana, rana ma za ta bayyana. Ƙasa kuma umarninta ta fitar da tsiro da shuka da bishiyoyi da shuke-shuke iri-iri na ado da na abinci da na inuwa. Ita ma ƙasa ta ce ta ji ta bi, ba radda za ka ga cewa ƙasa ba ta fidda wannan shuka ba, ma dama wannan wurin dama wurin shukan ne, ana ruwan sama, ana komai, ƙasa tana yi wa Allah biyayya, sama ma tana yi wa Allah biyayya. Wa fi hadha al-imtithal li awamirillahi min a'zami al-adilla ala ubudiyyati al-insani lillahi wa khudu'ihi wa imanihi bihi rabban wa ilahan wa shari'a. Cikin wannan akwai abin da yake nuna mana tsintsan yi wa Allah ta'ala biyayya wajen hanyar ashe da'a din bauta ce ga mutum wanda zai sa shi zama mai kankan da kai, sannan a taimake shi a imaninsa, ya yarda da Allah shine ubangijinsa kuma shine abun bautansa kuma shine wanda zai kafa masa shari'a ya bi. To tunda Allah ne mai kafa shari'a a bi, kaga kenan duk abin da shugaba ya faɗa maka, in zamanin annabi ne ko annabi ya faɗa, to kenan dole ka bi wannan, domin umarni ne daga Ubangiji, kuma haka zai girmama addini. Na biyu, inna fi zalika tarwidan lirra'iyya min wulati al-amri wal walidaini wal azwaj wa nahwihim. Cikin yi wa shugabanci biyayya akwai gamsar da zukata na mabiya wajen su bi shugabanninsu masu musu umarni da kyakkyawan aiki, da kuma bin iyaye. Shi ma tsarin ɗa'a ne. In uba ya ce zo ka je gona, to dole ka je, sai dai kana da uzuri. Zo ka je ka buɗe mana shago a kasuwa, dole ka je ka buɗe in dai ba kana da uzuri ba. Zo ka je makaranta, dole ka je, wannan umarnin uba ne. Ko zo ka mana shingen lambunmu, ko a mana dangan gida, ko ka mana aiki kaza. In dai iyaye suka ba da wannan umarni, to bin haka dole ne. Sa'annan haka mace, idan mijinta ya ce ta dafa masa abu kaza, ko ta share wuri kaza, ko ta gyara abu kaza, to dole wannan matan ta yi biyayya, matuƙar dai ba mummunan aiki ya umurce ta da shi ba. Wani bawan Allah sai ya miƙa matarsa takarda, ya ce ya biya mata kuɗin aikin haji, ga takardar ma. Ta yi ta murna, ta yi ta murna, ta je ta ɗaga wajen ajiya ta ajiye takarda. Rannan sai ya dawo cikin dare, sai ce to ya dawo, amma shi an san baya cin abinci iri kaza. Sai ce ki tashi mana ki mun abinci iri kaza. Sai ta ce wai ita ta gaji, cikin daren nan bata ga wanda zai sata ta sake ɗora girki ba bayan ta yi. Sai dai taso ɗaya matar, sai ta zo ta yi girkin. Gari na wayewa, wallahi ya je ɗauke wannan takardar kujerar aikin haji, ya je ya sayar da ita. Ya ce na mai sayan haji, saboda bai kamata ta je aikin haji ba, ba ta da ɗa'a. Ƙarshen ta ɗawafin ma ta je ta yi guda biyar, kuma bakwai bakwai ake yi. Tunda ba ta iya yin ta ɗa'a cikin dare, bai kamata ma a ce ta je wannan aikin. Ya je sayar kawai ya bi. Yawwa, ai ɗayan ta riga ta je. Saboda haka, wa idza tarabbatul ummatu ala zalika asbahat tasarrufatuha wifqa iradati shari'. In dai al'umma ta zama za ta dinga biyayya ga shugabanninta, to gaba ɗaya za su wayi gari komai abin da suke nufi to daidai da shari'a za ka ba, komai zai tafi akan layi. Kuma wa bidhalika tadhubbu ahwa'uha. In dai al'umma za a yi wa shugabanni biyayya, to duk wani son zuciya da ɗan adam yake da shi Sai Allah ya narkar da shi ya zube kamar baka da shi, sai a gyara ma zuciya. Wa ananiyatuha, kuma haka tsabar ananiya ko kabilanci shi ma zai kau. Kama ta tahazzabu gara'iduha wa daba'iha, kamar yadda ɗabi'ar al'umma da gariza ta zuciyarsu za ta gyaru ta zamanto mai kyau, tana bi ne bisa ga tsari na musulunci. Na uku, wa bi ta'ati li ulil amri wuhdatul umma wa quwwatuha. Menene yake sa al'umma ta zama guda ɗaya tal? Da'a. Me yake ba al'umma ƙarfi? Da'a. Amma idan aka zama cewa za a sa wancan aiki bai yi ba saboda bai dace da ransa ba, wancan ma bai ba, to na al'umma sunanta ta tarwatse. Da za a zo posting ɗin tafsiri, aka tura muku malami, ku gariza ce take ɗiban ce ka malam wani ba ma son sa, in dai shine ba za mu ba da kuɗin sallaman ba ma, to kun fice daga ɗa'a, kun samu matsala. Da kai kuma za a tura ka wani gari tafsiri, haka kawai don gariza ka ce kai ba ka so ka je garin, ba ka da wani dalili fa, ba za ka je garin ba, ba tare da wata larura ba. A cikin malamanmu akwai wanda ba a tura shi gari mai tsananin sanyi, akwai ciwonsa da zai tashi. To kaga nan an tashi tura shi ba sai a tura shi gari mai zafi ba, irin Na Faɗa ko Dukku. Da Na Faɗa da Dukku wane ne fi zafi? To gari dai mai zafi sai a tura shi can, amma wajen sanyi ba za a tura shi ba. Don me? Don larurarsa. Amma haka kawai in dai za a tura mutum wuri ya ce shi ba zai je ba don kawai baya son wurin, to baya so al'umma nan ta zama to ginanniya guda, so yake ya rusa al'umma. Don son samu ne ya kamata a soke zuwa tafsirinsa. Su ma wannan garin in dai suka ce in ba malam wane ba, ba za mu yarda ba, ya kamata a soke posting ɗinsu, su su yi kayansu. Na huɗu, intizamu umurid dini kal aqida wal ibada wal akhlaq kal mu'amalat wal alaqat wa nahyiha. Biyayya, da'a yana sa komai naku ya zama yana da tsari, aqidar ku guda, ibada ku iri guda. Kaga na kawo ibada da zo na faɗi masallatan mu, to ita ma ta zama to iri guda. Tunda wannan mazhabobi guda huɗu har tashin kiyama ba ɗan adam ɗin da ya sai ya sa hannu ya shafe su a duniya. Sau da yawa mutum zai zo yana kushe aƙidar wannan tafiya, shi kuma ya canza abin nan mazhaba ya koma wata, shi bai sani. Misali, idan mutum ba Saudiya, kowa ya san Saudi Arabia aƙidan Ahmad bin Hanbal suke bi, ko ba haka ba ne? Aƙida nake cewa mazhaba Ahmad bin Hanbal suke bi, kenan akwai aƙida a can. Ko mutum bai sai ce a jami'o'in musulunci ba karantar da waɗannan aƙidodi ba. Ashe mutum ya zarge ku, akwai wanda yake sukan sallama ɗaya ko sake hannu ya ta zafin wa'azi, wai yana nufin wai ya ɓaci Izala. Izala fa bata shekara 50 ba a duniya. Wannan abubuwan kuma shekara sama da 1000 an yi saɓani a kansu. Saboda haka tsarin ku ya zama guda, in ba haka ba wani zai zo ya tunka wani ya warware. Kuma ta shari'o'i, an ce shari'ar da aka yarda a ita musulunci a Najeriya, an taɓa yin fefan a nan. To fatawa da masabar Malikiya alƙali yake yanke hukunci. Domin Imamu Malik bai yarda da shaidan aljani a kotu ba, amma akwai masabar da ta yarda aljani zai ba da shaida. Kenan wata ran za a yanke hukunci, wani ya kori ya je ƙaran, ya ɗaga ƙara ya samu nasara. Wani zai zo da wani na'ura ya matsa, a matsa murya a rage ta, daga sama dinga jin cewa tabbas ne ya karɓa, za ce wannan shaidan aljani ne yake bayarwa. Aga Malikiya aka ce dutsiyar mutum ba zai zo aljani ya ba da shaida a shari'a a yi ba. Mu lura da wannan. Haka ɗabi'u, haka mu'amala. Kuma mu'amala in kuka bi tsari guda, Allah yana taimakon ku wajen mu'amala. Misali, duk a cikin malaman masabobi guda huɗu, Imam Ahmad bin Hanbal shine ya ce taɓa jikin mace da rungumarta da wasa da ita baya warware alwala. A Malikiya in ka karanta cikin Askari akwai inda ya ce in dai da niyyar jin daɗi ne, in mutum ya taɓa haƙorin matarsa ɗaya da niyya, alwalarsa ta ware. In ya taɓa gashinta ɗaya, alwalarsa ta ware. Akwai wannan a Malikiya jama'a ko babu? In ƙasa da lazzata, in dai ya riƙe ya taɓa hannunta ko jikinta, alwala ta ware. To tafi Saudi Arabia ka gani, ana ɗawafi sai ka ga mutanen Najeriya kai daban matarka daban. Amma a can za ka ga mutum wallahi ya sa matarsa a tsakanin hannayensa iya ɗawafi da ita. Wani ma ya ga ka zo kusa ya ce zaujaci zaujaci. Ka sai yawanci mata ɗaɗɗaya suke.
Saboda haka yana faɗa. Kuma sai ga mutum ya kwanta yana bacci, mace ta yi filo da cinyoyinsa, ko ita ta zauna shi ya kwanta ya filo da cinyoyin matarsa. Da zarar an ce a daidaita sahu, sai su tashi su je su haɗa sahu. Kaga karantarwar da aka mana wannan ƙasan babu wannan. Allah ya ba mu wannan karantarwa, gaskiya tana cike da kunya, don ban yi tsamma akwai wanda zai iya zama a ƙofar masallacin nan da shi da matarsa suna cin abinci tare ba. Haka ne? Kaga mu'amala ma da tarbiyya, wannan tsarin da aka ɗora mutane aka yayi kyau sosai. Amma a can zaka iya samun wani da shi da matarsa suna cin abinci kuma a bakin titi. Allah ya kiyaye. Da makamancin wannan, abin da ake so wato an tadbiqar shari'a bi usuliha wa furu'iha la yatahaqqaqu illa bi da'atir ra'i. In dai kuna so a ɗabbaka shari'a tun daga asalinta shine tauhidi, da ressanta shine sauran ibada da mu'amala, to in kuna so ta tabbata, ba zai yiwu ba sai kun yi wa shugaban da yake shugabantar ku biyayya. Bal la tatahaqqaqu masalihul ibad al-ajila wal ajila illa biha. Wallahi duk abin da kuke so ya kawo muku gyara a cikin al'ummar ku, al'ummar ku ta dawwama tsari iri ɗaya, to ba zai yiwu ba sai kun yi wa shugaba biyayya a duk tsarin da ake ciki. Shi yasa kake gani yanzu ana wannan seminar, an ce duk makaranti a rufe su. Allah ya sauke mu ji labarin wani a makarantar anguwarsa, in a nan cikin garin Gombe ne, ya buɗe makaranta ya yi karatu ko ya karantar a yau ko a gobe, ya ga yadda za mu ƙare da shi. Allah sa wani, ba fata muke ba, amma da wani zai yi, ina tabbatar muku sai mun hukunta shi. Don me? Kalmar mu ta zama ɗaya. Kuma da ake aikin nan na jiha, a ce akwai wata local government da yanzu haka tana can local ɗinta tana meeting ko tana walima, wannan ma matsala ce. Idan kuma ana abu a local government, ba wani reshe da ya isa ya wani aiki. Wannan tsari yana da kyau don yana samu akan turba guda ɗaya. Wata rana mun je meeting, malam ya tura mu, akwai Malam Abdullahi Yarima, akwai Malam Muhammad Kabiru da sauransu. Da aka yi meeting aka gama, sai shugaba na jin na agaji na Nasarar Islam sai ya biyo ni har Haya Islam bayan kwana kaza, sai ce in sa hannu a nan, an ba da kuɗin mai a wajen wannan meeting ɗin. Sai na sa hannu, sai na ce to akwai wane da wane da muka zo da su, ba ni nasu. Kawai sai ya ƙirga ya bani, sai na sa hannu. Sai na ce to kar ka ga ka bani, ni ma wannan kuɗin ba a jihuna zan sa ba, gun shugaban malamai na jiha zan kai. Sai yadda ya ce a yi da su. Sai ya ce ai malam, shi yasa ka ga ba musu na baka, domin Izala sallama ɗaya. Ya ce akwai ɗa, wallahi ka je ka tambayi shugaban Nasarar Islam na jiha. Ya ce amma Izala sallama ko bakwai. Ya ce wai in wannan ya yi nan sai wannan ya yi can. Sai na ce ba ke ce mana Izala sallama idan muka mu'amala da Izala sallama ɗaya. Ya ce mun wallahi tallahi ba sa shan wahala, don sun san muna da ɗa'a. Na ce to wannan ɗin ma ni ma gun shugaban malamai zan je in ce masa gashi. Aka je kuma malai ce wannan ku je ku yi abu kaza da abu kaza da shi, Allah ya saka da alkhairi. Kaga tsari kenan. Na biyar, isha'atul amn, wa hadha amrun zahirun, fada'atu li ulil amr ta'ani saydaratu ash-shar'i wal aqli wal qalbi ala kulli tasarrufat wa taglib ala al-hawa an-nafs. Abinda ake nufi da da'a wato shine a gyara al'amari na shugabancin da maganin wato abin da ya shafi kwakwalwar ɗan adam da zuciyarsa da duk wani tasarrufinsa, a ɗora shi a kan ɗa'a. Yanzu haka a tafiyar nan za a iya ka nemi aure a ce wannan mata ba za ka aure ta ba, kuma Allah bai haramta maka auren ba. Aka ce me yasa? An ka ce me yasa ba za a bari ka aure ta ba? Ce a'a, kai fa malamin ta ne a aji, a malja'u kai kake karantar da ita, kuma in suka samu saɓani da mijinta kai kake musu sulhu. Ya za a yi yanzu auren ya mutu kuma ka aura? Wannan shugabannin da kake gani za su iya hana ka auren, kuma Allah bai hana ka ba, amma mutuncinka ake so a kare. Don ta idan ka je ka auri matar wani da kai kake musu sulhu, kuma yanzu ka zo ka aure ta, kana iya zuwa ka ce a daidaita sahu, sai wani ya bokare haka, ce jama'a daidaita mana, sai ce Akwai wanda ya ce Dole ne zai zo bi ka. Saboda wani abu, saddu zari'a iya daga cikin abin da masabar Malikiya take aiki da shi, saddu zari'a. Duk abin da zai kai ka ga wata matsala a gaba, to a halal ɗinka ma sai a tare, a ce kar ka bi wannan layi. An fahimta? Sai ya ce, sai na ce a namba ta 7, Khalilullahi Ibrahim wa Hajara wa Isma'il ramzun fi da'a. Wallahi waɗannan mutane guda uku a wajen da'a abun buga misali. Annabi Ibrahim iya da mata Saratu, bai taɓa haihuwa ba shekara 120. Sai akwai baiwa Hajara, sai Saratu ta ce ta ba wa Annabi Ibrahim ya sadaka da ita. Da ya sadaka da ita ta aihu. Malaman tarihi suka ce sai aka ga alaman kishi. Sai dai umarnin Ubangiji ya zo cewa a ɗauki Hajara a kawo ta gurbin Makka ko ɗakin Ka'aba, ajiye ta a gurin. Daga Sham ya ɗauko ta, Siriya, suna tafiya da ƙafa har gurbin Makka a yanzu, kilomita 1000 da kusan 700 ko da 700 da wani abu. Duka ya bi umarnin Allah cewa ka kai matarka guri kaza, ya kai ta ya ajiye. Da ya juya zai tafi, ɗakin Kaban ma babu shi a gine sai gurbinsa. Sai ta ce, "Wajen wa za ka bar ni?" Ya ce, "Na bar ki wajen Allah." Sai ta ce, "To Allah ba zai tozartar da ni ba." Ka ji mata mai biyayya, shi ne ake kira ɗa'a. Amma a masaban Ahmad bin Hanbal ya halatta ka sa wa mata sharaɗi in za ku yi aure cewa ba za ka yi tafiya tare da ita ba, ba za ka aura mata wata mata in ban da ita ba. A masaban Ahmad bin Hanbal, ka je ka duba. Amma a Malikiya babu wannan sharaɗin. Ya ce ba za ka yi aure a kan sharaɗi ba. Shi yasa ka ga mutane da yawa nan, mata biyu, uku, huɗu ga su nan. Amma idan ka je wancan wurin, to mutum akwai bana Barau ne yake faɗa mana a can, direba daga Makka zuwa Madina. Ya ce wallahi ta kai a Saudiya mutum iya da matarsa zai je wani ƙauye ko wani gari ya yi aure ya bar matan a can, bai faɗa wannan matar ta nan garin ba. Ƙarshe sai mutuwa ce za ta haɗa sun an zo gado bayan ya mutu. Don a wannan masabar za ta iya kafa maka sharaɗi cewa ba za ka auro mata wata mata ba. To shine ita wannan bayar Allah aka batta a gurin ita kaɗai, ba ɗan adam. Ta je tana neman ruwa, ta yi tafiya tsakanin Safa da Marwa sau bakwai. Amfanin ɗa'a, yanzu duk wanda ya je tafiya tsakanin Safa da Marwa, to Hajara tana da kamishi, ko ba haka ba ne? Shari'a ta tabbatar da wannan. Sannan sanadin nema wa ɗanta ruwa, tana bubbuga ƙafa, ɗanta yana buga ƙafa, aka ce ruwan Zamzam ya fito. Saboda haka yanzu duk wanda ya sha ruwan Zamzam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u Zamzama lima shuriba la, ruwan Zamzam yana yin amfani ga abin da ka sha da niyyarsa. To duk wanda ya sha ruwan Zamzam da kowace niyya, ko ta waraka ko ta neman dukiya ko wani abu, to nan ma Saratu tana da kamisho, Annabi Ibrahim yana da kamisho, domin da'a ne ya haifar da haka. Sannan Hajara ko Hajara tana da kamisho. Sannan bayan haka, layya da ake yi, da Annabi Ibrahim ya gani a mafarki yana yanka ɗansa, ya ce bari na aikata, bai tsaya neman tawili ba, ya kamo ɗan, ɗan ma ya yarda a yanka shi, aka kwantar da shi, aka ɗaga wuƙar, duk ya yarda. Sai Allah ya kawo rago ya fanshi Annabi Ismail. To wannan ma ya nuna gurbin ɗa'a. Yanzu a ƙarƙashin ɗa'a ne aka wato sunnanta mana layya ko farlanta mana layya ga wanda yake da iko yake yi, ƙarƙashin ɗa'a suka samu wannan. Kai ma za ka iya yin ɗa'a a aiki ƙarami ko babba, Allah ya ɗaga darajar ladanka har baka duniya kana samu. Wa nahnu fi hadhihi al-munazzama qad manna Allahu alaina bil ulama'i war ru'asa, bidayatan min al-mu'assis rahimahullah ila khalifati al-awwal wa nuwabahu wa nuwabihi wa ra'is majlis al-ulama wilayati Gombe wa musa'idihi wa kullu man qama bi a'mali hadhihi al-jam'iyya fi kulli mustawayat, aqamu shar'a Allah wa harisu janib at-tauhid, jama'a Allahu bihim al-kalima wa qada bihim ala asbab al-furqa wa hafiza bihim al-amn wa fatahu manafidh al-khair ka halaqat كلجان الوعد للشباب وغيرها، وقضوا على مظاهر الشرك، وقربوا أهل العلم، ومدوا سبل المعرفة في إنشاء المدارس وتوسيعها وإحيائها، وخدموا بيوت الله، وناصروا المسلمين وقضاياهم وأمتهم منذ تأسيس هذه المنظمة حتى يومنا هذا، وحكموا بشرع الله الكتاب والسنة، وأقاموا الشعائر الدينية. فالواجب علينا اتباعهم ونصرتهم، وأن نكون حصنا رصينا ودرعا واقعا لهم، وأن نجدد لهم البيعة والولاء والسمع والطاعة. Wannan abun a dunkule, to lokaci sauran minti 30 ko 20. Wannan abun da yake gudana a wannan ƙungiya mai albarka, wanda aka kusanto da ilimi da malamai, shugabanni tun daga wanda ya kafa ƙungiyar har zuwa kalifansa na farko da mataimakansa da shugaban majalisar malamai ta wannan jiha da mataimakansa, kai da duk wanda ya tashi yana aiki na raya addinin musulunci a wannan ƙungiya a dukkan matakai, ko ba komai sun kafa mana shari'a ta musulunci, musamman sun tsare mana ɓangaren tauhidi. Allah ta'ala sanadinsu ya haɗa kalmar mu ta zama ɗaya. In aka yi kira a ƙasa, jiha ba ta kira. In jiha ta yi, local government ba ta yi. Sannan Allah ta'ala sanadinsu ya tsare mana hanyoyin rabuwa, ba ma rarrabuwa, kanmu a haɗe. Allah ta'ala da su ne tabbatar mana da zaman lafiya. Aka buɗe ƙofofin alkhairi ta inda ba a tsammani, kamar kwamitocin wa'azin matasa da makamantansu. Kai, wannan aikin wannan ƙungiya ta hanyar shugabanninta sun katse mana dukkan wato shirka a bayyane, an kashe ta babu ita. Yawa, masu yin ta a can sai dai su yi ta ɓoye. Kuma aka kusanto da masu ilimi, aka shimfiɗa musu hanya ta ƙara saninsu ta hanyar ƙagan makaranti da kuma yalwata makarantun da raya su da ilmantarwa. Suka yi ta hidima wa ɗakunan Allah, ko gina wannan masallaci ma ya misali. Suka taimaki addinin Allah, kuma suka ɗaukaci, wato suka ɗaukaki al'amarin mutane akan hanya ta karantarwa da wa'azi tun daga kafa wannan ƙungiya har zuwa wannan rana da muke ciki. Suna hukunci da shari'ar Allah, suna bin Alƙur'ani da hadisi ko a sulhu da ake da makamantansu. Suka kuma tsaida shari'a ta addini. Abin da ya zama wajibi a gare mu, mu musu biyayya, mu taimake su, mu zamanto mu ne katanga mai kariya gare su, mu zama babban mayafi ko mu zamanto a garkuwa mai kawo musu kariya, sannan mu jaddada musu mubaya'a da biyayya. Wannan kuma akwai hadisai da ayoyi da yawa da suka bayyana wannan aiki wanda ake. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yin wannan biyayya kuma tsakaninmu da Allah. Da yake a nuna lokaci, abin da ya rage bai wuce rabin shafi ba, amma kuma hujjoji ne akan maganganun da muka yi da kuma kalma ta godiya da cikawa. Muna fata Allah ya amfanar da mu a wannan samina da fefofin da aka gabatar a baya da wanda za a gabatar zuwa gaba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana mafita, ya karɓa mana. Wa sallallahu wa barik ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan topic da ba aka baiwa malam, in ka duba duk abun da yake faɗa kamar tana fitowa daga jikinsa. Saboda haka Allah ya taimake shi, malam, Allah ya ƙara hazaƙa. Sannan akwai masu ta'aliki sun kai biyar, to amma umarni ya zo cewa a taƙaita akan mutum biyu saboda lokaci. Saboda haka sauran sai su yi haƙuri. Mai taliki na farko shine mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya, a Sheikh Bashir Umar Kashir.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai muna ƙara addu'a ga wannan babban malami da ya tsaya ya jawo hankalinmu akan abin da ya dace da kuma abin da ya zama wajibi a gare mu. Ya yi aiki, gagarumin aiki ƙwarai da gaske, wanda ya shafe na da da na yanzu da masu zuwa gobe. Saboda haka wannan aiki a Sheikh muna ƙara addu'a Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Wanda duk ya ɗauki wannan takarda ya sa shi a aiki, to sauran matsala a gare shi ya ƙare. In dai zai yi aiki tsakaninsa da Allah da abin da aka rubuta a cikin takardar nan, daga reshe har zuwa sama, in Allah ya da an samu kyakkyawan haɗin kai tsakanin mutane da yin aiki don Allah da biyayya don Allah. To saboda lokaci wato ya karato, darasin da yake gaba kuma akwai break, shi yasa malam ce to mu faɗa a yi haƙuri, za a takaita. Idan ya zo ya yi bayani za a tashi a yi break ko da na minti 5 sannan a dawo.
Malam, muna ma addu'a, Allah saka da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To, alhamdulillah, sai shi shugaban majalisar malamai na jiha shi ne zai zo ya karkare.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya, muna addu'a ga magabatanmu, iyaye da kakanni da malumanmu na sunna, jagoran wannan aiki, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da dukkan mataimakansa a kowane mataki na aiki. Allah ya musu taimako da kariya. Bayan wannan, muna addu'a ga shehin malami Sheikh Muhammad Athani Muhammad, wanda ya gabatar mana da wannan takarda, kuma ita ma Allah ya datar da mu baki ɗaya. Ba zan ce Allah ya datar da shi shi kaɗai ba, don abin da aka haɗu ne aka ga cewa wane ya yi kaza, kuma Allah ya karɓa. Allah ya biya, Allah ya ƙara mana nasara akan ayyukanmu. Gaskiya ya yi bayani akan ɗa'a, har ya taɓo abubuwa da suka shafi jagoranci a wuraren mitin da wuraren haɗuwar jama'a. Kun ga ɗa'a ba wai ƙarfi ba ne. Mutum kaga shugabanka wani kumama, ka ce in ya ce aika ce ba zan yi ba, in ba tsoro ba a yi kokawa mana. To ai za ka kada shi in kokawa ce. Amma idan biyayya ce tsakani da Allah, inda ya ce ka yi, matuƙar bai saba wa Allah ba, nan za ka yi. Sannan ba kuɗi ba ne. Wani ce shugabanku matalauci, fakiri, ba yi da ko sisi, kai kuma sarkin kuɗin garinku. Ce shugaba ya ce kaza, ya ba zan yi ba, iya da sisi ne? In ba a yi takarar kuɗi mana. To ba don Allah kake yi ba. Ko kuma ka ce karatu, haba, shugabanmu na fi shi karatu, ilimi kaza na iya, ilimi kaza na iya, ilimi kaza na iya, shi kuma shugaban in banda kaza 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 da yake wa in wa in, ina ya sani? To nan ma ba don Allah kake ba. Shugabanka shugabanka ne. Kuma malam yake cewa, Allah jikan Sheikh Ismail Idris, ya ce ko yara suke wasa ba za su ce wa wane kai ne sarkinmu ba, sai Allah ya nufe su da wannan. Saboda haka ba kuɗi ba ne, ba mulki ba ne, ba karatu ba ne. Sannan ya kawo mana batun idan ana tare ana jin harshe ɗaya gaba ɗaya, kar ka sa mutane kokwanto, kar ka sa su yi maka mugun zato. Ya zo a cikin hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, riwayat Imamu Muslim, ya ce idza kuntum thalathatan fala yatanajasnaini duna sahibuhuma fa inna dhalika yuhzinuhu. Idza kuntum thalathatan, idan kuna ku uku, fala yatanajasnaini, kar biyu su yi ganawa, duna sahibahu, duna sahibihima, banda ɗayan, fa inna zalika yuhzinuhu, wannan ɗin yana bakanta masa rai. Kaga ɗabi'a ce ta ɗan adam, idan ana cikin taɗi sai kawai ka shiga wani yare, ko ka ce baka damu ba, to Annabi ya ce kana cikin damuwa, kuma da magana Annabi za mu bi. Ɗayan da baya jin abin da suke faɗa yana cikin damuwa, in ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sarkin Ahalari sai ya ce mana gana wannan kaman ka ɗauke ɗaya ka bar ɗaya, kuna ganawa ba neman izininsa ba komai, shi ake nufi. Sai ya ce da kuma yin hira da wani harshen da ɗayan baya ji, shi ma duk ɗaya, ko ba ɗaya ne da wancan ba? Don zai ɓata masa rai, me suke faɗa ne yau? Allah, me suke faɗa ne?
Kuna ji jama'a? Akwai masu yi a daina. Inda dai shari'ar ake bi gaba ɗaya, inda dukkan ku kuna jin wannan harshen, to a yi shi kowa ji. Idan kuma ganawa ce ta musamman ta asiri, jama'a ina so in gana da wani. Alhamdulillah, wannan kowa yana yi a kowane harshe. Allah ya saka malam da alheri da ya kawo wannan qadiyya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siyah, fa idza umira bil ma'siyah fala sam'a wala ta'a. Wajibi ne akan mutum musulmi yayi biyayya, ya ji ya bi, ko ya so ko ya ki, fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siyah, matuƙar ba a umarce da sabon Allah ba. Idan ai aka yi masa umarni da sabon Allah, to ba ji ba bi. Kaga mai Ahalari ya kawo wannan ko? Saboda haka hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahihi. Sannan muna kasa masu da'a kashi uku. Muna kasa masu da'a kashi nawa? Kashi uku. Na farko, akwai wanda in aka tashi yin abu aka ce za a yi kaza, duk abin da yake yi a duniya, in dai da lafiyarsa, in dai yana da ikon wannan abin, zai bari ya zo. Akwai wannan ko babu? To wannan grade 1 kenan. Na ce duk abin da ake yi, in dai yana da lafiya kuma yana da iko da abin, duk abin da yake yi, in an ce a zo zai zo. To wannan grade nawa ne? A'a, bai ku faɗa na ji ba. Grade nawa ne? Sannan akwai mai ɗa'a grade 2. Mai ɗa'a grade 2 shi kuma ya ce in na ƙarasa abin da nake yi zan zo. Ai shi ma mai ɗa'a ne tun da ya ce zai zo, kalmar zai zo ɗin ai ta zo, amma sai ya ƙarasa abin da yake yi. Daidai suke da wancan? To shi ma mai ɗa'a ne ai ko? To akwai ɗayar kuma, shi ma mai ɗa'an ne, shi kuma ba wani abu zai gama ba, ba kamar na biyun ba, ya ce in na so zan zo, in ban so ba zan zo ba. Kaga ai bai ce ba zai zo ba gaba ɗaya ko? Sai ya so. Jama'a, masu ɗa'a kashi nawa ne? To dukkansu akwai. Dukkansu akwai. To idan ka tashi za ka sa wani aiki na ɗa'a, in kana da adalci, wanne ya kamata ka fara sawa? Grade 3 ko 2 ko 1? Allah ya ba mu iko. Sannan muna fata malam da ya gabatar da wannan takarda, kamar yadda muke faɗa kullum, takardun nan a je a sa kaset ɗin a masallatai. A sa kaset ɗin a masallatai. Sannan jagororin masallacin a samu lokaci a karanta takardar inda kowa da kowa zai ji, har mata a gidaje, har marasa lafiya a gidaje. Kaga wannan ya fa'idantar da mu a nan, kuma ya fa'idantar da waɗanda ba su zo ba. Muna fata Allah taimake mu. A ƙarshe, ina ƙara jan hankali akan mutanen da za a ce, wane da kai da wane da wane da wane ku je ku yi kaza. Sai ce to, wannan mai ɗa'a ne. Abu ɗaya ne kawai, in ya dawo ba za ka san ya dawo ba, ba za ka san cewa me aka yi ba, ya barka cikin duhu, kai kuma kai ka tura shi. Ka rasa me za ka ce a kan wannan aika da ka tura. In an taru, ka ba da rahoto, ba ka san abin da suka faɗa aka yi ba. To shi ma wannan ina ga mai ɗa'a shi ma ya ƙarasa wannan aiki. In an tura ka aiki, idan ka je ka yi, sai ka ce aiki kaza, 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 za ka samu ƙarin addu'o'i na musamman. Kuma wanda ya tura ka, idan wani abu zai taso mai kama da irin wannan, ya ji abin da aka yi. Kaga yana da bakin magana. Amma in bai ji ba, ba abin da zai iya faɗa wa mutane kuma. Wannan ma ƙarashin ɗa'a ne a ƙarasa shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Lura da cewa lokaci ya ɗan ja, yanzu za a tafi istiraha na minti 10. Da minti 15 ne, amma lokacin ya riga ya tafi, minti 10 za a bayar. Kenan za a dawo 11 da minti, 12 da minti, to da minti 5. Assalamu alaikum. Yawa, assalamu alaikum warahmatullah. Shugaban matasa.